Jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya ta bayyana cewa ba za ta hukunta ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ba tare da wata hujja ƙwaƙƙwara ba. Mai bawa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a Okechukwu Osuoha ya ce an kafa kwamitin ladabtarwa, amma har yanzu babu wani ɗan jam'iyyar da aka hukunta saboda rashin gabatar da ƙorafi tare da shaidun da ke tabbatar da cewa ya aikata laifin. Ya jaddada cewa duk wanda zai zargi ɗan jam'iyya dole ne ya rubuta ƙorafi a hukumance, sannan ya kasance a shirye ya zo ya ba da shaida tare da gabatar da hujjoji. A cewar Osuoha, ƙalubalen da ake samu wajen aiwatar da ladabtarwa ba na PDP kaɗai ba ne, matsaloli ne na tsarin mulki da shari'a a harkokin siyasar Najeriya. Jaridar Punch ta rawaito cewa a baya ma Dele Momodu da ya nemi takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023 tare da ƙungiyar North East Unity sun dage da kira ga PDP ta ɗauki mataki kan Wike, suna zargin yana amfani da jam'iyyar ne don cimma muradinsa, abin da suka ce bai dace da ofishin gwamnati ba. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga jagorancin jam'iyyar PDP da ya buga misali a kan Wike domin dawo da ɗa'a a cikin jam'iyyar. Tana mai jaddada cewa jam'iyyar za ta iya dawo da ɗaukakarta ta baya ne kawai idan ta ɗauki mataki kan tsohon gwamnan jihar Rivers, wanda ta bayyana a matsayin ɗan siyasa mai son kansa. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.